To alhamdulillah jama'a, ƙasar Turkiya da ƙasar Masar da kuma ƙasar Qatar yau wannan sun yi wani babban zama inda suka tattauna akan abubuwan da suka shafi Falasɗinawa, musamman akan yarjejeniyar tsagaita wuta da kuma yarjejeniyar ajiye makaman dakarun musulunci na Hamas da kuma ɗaukan matakin da ƙasar mamaya take wanda take kashe Falasɗinawa babu dare babu rana. Sai yau ƙasar Turkiya da ƙasar Masar da kuma ƙasar Qatar suka tattauna akan yiwuwar cewa za su ɗauki mataki mai tsauri akan hare-haren da ƙasar mamaya take kaiwa akan Falasɗinawa, tunda ƙasar mamaya ta ƙi sauraron su kuma ta ƙi ta dakatar da kai yin mamaya a Falasɗin da kuma kai manya-manyan hare-hare, musamman akan waɗanda ba su ji ba su gani ba a Falasɗinawa. Wato haɗin gwiwar da ya faru ne dalili akan mi dalilin irin mamayar da kuma kashe Falasɗinawa da ƙasar mamaya take yi, da kuma sharuɗoɗi da dakarun musulunci na wato na Falasɗin, Hamas kenan, wanda suka ɗauka, da kuma bin yarjejeniya sau da ƙafa. Idan na ce yarjejeniya sau da kafa, ina nufin tun da aka yi yarjejeniya wajen tsagaita wuta da kuma yadda za su ajiye makamansu, wajen yarjejeniyar da aka yi, dakarun musulunci na Hamas sun bi dukkan ka'idodi a cewar Turkiya da ƙasar Masar da kuma ƙasar Qatar, inda suka ce da ƙasar Masar da kuma ƙasar Qatar, inda suka ce sun bi dukkan ka'idodi wajen ka'idodi da kuma alƙawarurruka wanda dakarun musulunci na Hamas suka ɗauka, wanda suka dakatar da komai, suka daina hare-hare kuma suka daina kaiwa ƙasar mamaya hare-hare. Amma tun daga wannan lokacin ƙasar mamaya bata dakata ba, tana kai muggayen hare-hare a ƙasar mamaya, kuma tana mamaya, kuma tana kashe al'ummar manzan Allah. Inda wannan haɗin gwiwa suka tabbatar da cewa to za su shiga faɗan gadan-gadan, za su ɗauki mataki ƙasar Turkiyya da ƙasar Masar wajen farmakar ƙasar mamaya idan bata dakata ba. Amma kun san dan me aka yi wannan mitin ɗin a yau? Kun san kuma saboda me suka tattauna haka? Wallahi azum ba komai ba ne, munafurci ne. Kun san me yasa? Sai da ƙasar ma wato sai da jamhuriyar musulunci ta fitar da sanarwar cewa a jiya ba za ta buɗe ruwan Hormuz ba, kuma sannan ba za ta tsagaita wuta ba sai muddin sai ƙasar mamaya ta dakatar da irin har-haren take kaiwa, musamman a Palestine da kuma ƙasar Labanan, wato a kudancin Labanan, kuma ta daina mamaya. Sannan shine kadai za ta bari a zo a zazzauna wajen yadda za ta bar jiragen su da kuma yadda za ta tsayar da yaƙi a Middle East. Shine wa'annan, saboda su yanzu abun kunya ne ya same su. Suna ɗaya wanda na ɗaya daga cikin waɗanda suka yaudari dakarun musulunci na Gaza, suka yaudare su, suka hana jamhuriyar musulunci ta shiga wannan sasancin, suka hana ta, suka kakkare ta gabaki ɗaya. Sannan kuma su kuma ba su ba da kariya wajen yadda ƙasar mamaya za ta daina mamaya da kuma kai musu hare-hare ba. Amma yanzu da jamhuriyar musulunci ta fito gadan-gadan wajen shiga lamarin da ko ana so ko ba a so, to yanzu an ƙara zugo su, sun ƙara zuwa, sun ƙara yin mitin ɗinsu na banza wajen yadda za su nuna duniya cewa suna tare da Falasɗinawa, suna tare da al'ummar Gaza. Dole ne su har ma suna ikirarin cewa za su farmaki ƙasar mamaya muddin idan bata dakata ba. Amma a taƙaice, idan ka tsaya ka duba, wannan wani sabon yaudara ne da kuma ɗauke hankalin duniya yadda za a bar ƙasar mamaya ɗin ta ci gaba da mamaya ta ci kuma gaba da kai da mamaya ta da kuma kashe Falasɗinawa, tunda daman an yaudari Falasɗinawa ne dalilin ƙasar Qatar da su wa'annan ƙasashen da suka zo suka hana dakarunmu komai, kuma suka bar ƙasar mamaya take ci gaba da kai hare-hare. Amma yanzu tunda jamhuriyar musulunci ta kusa kanta, dalilin kar su ji kunya, to za su dakata wajen yin kurari, wajen yin burga, wajen yin komai wannan wanda kuma ba a cikin ransu ba ne. Babu yanda suka iya ne, dole ne su fito su yi magana. In kuma ba su fito ba fa, me yi da gasken za ta fito, kuma an tabbatar da cewa za ta dakatar da ƙasar mamaya nan take ba tare da ɓata lokaci ba. To Allah ya sa mu dace.
Wato ƙasashen Middle East sun fara tattaunawar sulhu da Iran. Kuma daga cikin tattaunawar sulhun su shine Dubai ta buɗe musu fage, yayin da Dubai ta fara tattaunawar sulhu da Iran. Saboda me yasa? Iran ta yi ikirarin cewa ita ba za ta ma zauna a teburin sulhu da Amurka ba, kuma duk waɗannan yankin gadaran su sulhun da Amurka ta cimma da Iran shi zai ba da dama a buɗe Strait of Hormuz, kowa ya ci gaba da kasuwancinsa. Wannan yunkuri da Iran ta ce ba za ta yi ba sai Donald Trump ya sauka zuwa 2029, tsawon lokaci ne. Kuma Donald Trump bai yi wani yunkuri na canji ba, bare iya yaki ba, kuma gashi Iran sun ce ba za su tattauna da sulhu ba, za su zaman su tattauna sulhu da shi ba. So yana tsaka mai wuya. Me su suke ciki? Dubai sai ta je ta fara buɗe hanya, ta sake ma Iran dala miliyan 300 a gold. Ka gane, saboda ba hali a su sake musu ta banki ko wani abu, saboda wannan takunkumin da Amurka ta saka musu da wani abu. So sun ba su madaran zinari, gold, har na dala miliyan 300. Wannan kuɗaɗen su ne da wayannan yankin suka freezing wanda Amurka ta hana a sake musu saboda waya mutu ya dawo. Yanzu sun fara. Germany yanzu ta buɗe fage, tana zaman yanzu haka tana tattaunawa sulhu da Iran yanda za a yi su cimma matsaya da Iran domin a buɗe mata Strait of Hormuz. Idan aka ce maka UAE, Dubai sun fara, Germany sun fara. A hankali za ga sauran kasashen kuma wa'annan wa'anda ya bayyana kenan. Za ka iya samu yanzu akwai kasashen da already ma suke tattaunawa sulhu ba tare da an sani ba, saboda shine kaɗai mafitansu. Gane lissafin? Donald Trump ba zai iya ba su kariya ba, ba zai iya taimakon su a gaban Iran ba. So yanzu ya rage musu kowa ya je ya fice kansa, kowa ya je nima ma kansa mafita. Abin da ya rage kenan, kuma shine abin da su suke. Haka yana nufin Donald Trump ya losing control. Kasashen Middle East sun gama sallamawa, sun san cewa Donald Trump ba zai iya ba su kariya ta kowane fiska ba daga yanzu. Saboda haka zo da su mafita. Daga wannan yunkurin mafitan ne kaga Saudi Arabia ta ce take signing defense pact da Turkiya da kuma Pakistan, saboda yanzu sun san Amurka ba za su iya ba, kuma wasu kasashe za su biyo baya. Shine gaskiyar magana. Ko ka ki ko ka so, Iran ta fara haɗa kan wannan yankin Middle East. An fara samun unity. Da zarar suka fitar da kansu Amurka, kowa ya fahimci cewa fa to yanzu mu kaɗai za mu iya taimakon kanmu. Me ya kamata mu yi? To haɗin kai dole ya zo gurin. Dole a haɗa kai. Idan ka ga ba haɗin kai, kowa yana gani yana da wata mafitansa ne da tafi masa a'ala. Idan ya zama baka da shi, dole a zo a haɗa kai. Saboda haka ina so mu fahimci wasu darussa guda biyu zuwa uku a gaba ɗaya wannan yakin. Na biyu, na farko, kada mu ɗauki wa'annan abubuwan da suke faruwa a Middle East gaba ɗaya a matsayin labari. Akwai darussa a ciki. Ka fahimci muhimmancin haƙuri, strategic patience wanda Iran ta saka a wannan yakin. Idan da kai ne aka ce muku 'yan Najeriya ko kuma wani abu nake so na baku misali, aka ce muku daga ranar da aka fara yaƙi da Amurka kawai an kashe shugaban ku Ayatollah Khamenei, dukan ku za ku karaya, za ku ga cewa gaba ɗaya bayan da za a yi ku yi nasara. Na farko, saboda haka idan ka gaba nasara, za ku sallama ku miƙa wuya. Idan kuma ku yaka ba, kuna gadaran kuna da ƙarfi, za ku yi aiki, za ku yi faɗa da emotions, za ku cire duka hari ko za ku ke ina irin kamar wanda mutum ne bindiga a hannunsa an masa barna ko zai fara. Amma Iran ta yi amfani da strategic patience. Na farko, ta applying a wurin natsar da kansu, an kashe shi ba su burkice ba. Na biyu, wurin kai hararansu, yanda aka tsara yakin a haka aka ci gaba. Ba a canza yakin ba saboda wai ana jin haushi tun kasa shugabanmu, saboda haka za mu zafafa mu yi abu ko oho. A'a, mu sticking to plan. Mun yadda da tsarin da muka yi da shi, mun yadda da manufar da muke kai, ko an kashe shi mu ci gaba a haka. A haka suka ci gaba. Saboda haka ka fahimci wani abu: duk lokacin da ka ɗauko wani abu babba wanda kake ganin ya fi ƙarfinka, to a karan farko za ka fara da jarabawa. Allah zai baka jarabawa kamar yadda ya jarabce su da kashe shugabansu, ya ga cewa shin za su yadda da Allah ko ba su yadda ba. Suka yadda, suka yadda da abinsu, suka yadda cewa Allah ne yasa aka kashe. Saboda haka su sun yadda su tafi a tafarkin da suke, ba za su kare su ji tsoro sauka akan abin da suka yi niyya ba, ba za su irin na Venezuela ba. Suka ci gaba. Yanzu da suka ci gaba, wane ne nasara yake moranta? Wa yake moran nasara? Gashi yanzu da ba Strait of Hormuz a hannunsu, sun mallake ta. Da ana musu barazanar regime change, babu. Da in kasansu suna zanga-zanga. Me yasa in kasansu suke zanga-zanga? Saboda suna ji a ransu cewa ƙasar su gwamnatin ba ta ƙoƙari, su ba a tattalin arzikin su ya ruguje, rayuwar su ba a inganta musu kamar irin Saudi Arabia ba. Me ake da kuɗaɗen su? Sanadiyan wannan yakin, yan kasan sun fahimci cewa shugabannin su ashe akwai wani tanadi da suka ba su na kariya daga Yahudawa. So already yanzu sun gamsu da salon mulkin shugabannin, sun ji cewa eh, wannan shugabannin suna da manufa da suka tsaya akai, kuma kuɗaɗen mu da muke ganin mun kasa gane tattalin arzikin mu, an tanada mana shine domin tsaron ƙasar mu, kuma mun ga irin manufa, mun ga aikin da aka yi wurin tsaron ƙasar mu. Saboda haka yanzu sun gama tsaron ƙasar su, za su fara moran sacrifice ɗinsu. Sun sacrifice rayukansu, sun sacrifice dukiyoyinsu, sun sacrifice farin cikin su da abubuwa domin ci gaban ƙasarsu, kuma yanzu suna moranta. Kuɗaɗen su da aka freezing yanzu ana sake musu ba da amincewan Amurka ba, kuma za su ci gaba da karɓan kuɗaɗe a sarrafa musu. Wannan shine abin da yake biyowa baya bayan ka ci jarabawa. Amma cin jarabawan gwagwarmaya ne. Za ka saka ranka ka ji cewa ko me je dawo, ka yadda ka mutu a tafarkin gaskiya. To in har baka mutu ba, sai ka mori wannan izza da wannan tafarkin gaskiyan da ta haifar maka. Kar mu ɗauke shi a matsayin labari, mu duba darussan da suke cikin wannan wurin. Ka duba, wata rana zaka iya tsintan kanka, kasan ka za ta iya tsintan kanta a irin wannan yanayin. Haka yana nufin menene? Ka haɗin kai, haɗin kai. Inda yanzu mutanen nan ba su haɗa kai sun goya ma shugabannin su ba, suka ce allamfir za su yi abin nan, da su da shugabannin su duk za su kife, kuma za su dawo a dawo bautar da su, za a bautar da su. Kaga Libya. Allah ya sa mun fahimci darasin da yake cikin wannan abun, kuma Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace.
Mataimakin kwamandan rundunar sojin ƙasar Iran ya mai da martani mai zafi, inda ya bayyana cewa ƙasar Iran a halin yanzu tana shirin ɗaukar sabbin matakan mai da martani muddin aka ƙara kutsawa da matakin soja a cikin ƙasarta. Sannan ƙasar a wannan lokaci tana shirye domin fara ɗaukan mataki da kanta, ba yunƙurin kare kanta a lokacin da aka shigo cikin ƙasarta ba. Ƙasar Iran ta yi alwashin mai da martani cikin mafi munin yanayi.
muddin aka ƙara samun yiwuwar kai hari a cikin ƙasarta. Wani babban jami'i a cikin rundunar sojin ƙasar Iran ya bayyana cewa ƙasar na yunƙurin ɗaukan mafi munin yanayi a gurin mai da martani muddin aka ƙara samun sabbin matakan tashin hankali a faɗin ƙasar. Wannan sanarwa ta fito daga babban mataimakin kwamandan rundunar sojin ƙasar ta Iran, Rasul Sanairan. Jami'in ya ƙara da cewa Iran a wannan lokaci tana da buƙatar samun ƙarin ƙarfin mai da martani ga dukkan matakin da aka ɗauka a kanta da kuma ikon ɗaukan mataki da kanta ba tare da karewa a lokacin da aka kawo cikin ƙasarta ba. Jami'in ya ƙara da cewa muddin abokanan gabanmu a wannan karan sai ƙara aiwatar da wauta ko kuma kuskure, to akwai yiwuwar za su fuskanci martani fiye da wanda suka fuskanta a baya, sannan za su fuskanci ɗacin rashin nasara fiye da yadda suka fuskanta a kwanakin da suka gabata. A ɓangare ɗaya, jami'in kuma ya yi tsokaci kan mashigar ruwa ta Hormuz, inda ya bayyana cewa yiwuwar buɗe wannan mashiga ba shawara ce kaɗai wadda ƙasar Amurka za ta aiwatar da ita a karan kanta ba. A cewar jami'in, ba za a samu wani sauyi ba muddin kowane ɓangare bai sauke haƙƙin da yake kansa ba. Wannan sabon bayani yana zuwa a daidai lokacin da ake ƙara samun musayar zafafan kalamai a kan takaddama kan mashigar ruwan tekun Hormuz a lokacin da faɗa yake ƙara yunƙurin sake ɓarkewa tsakanin ɓangarori na rikicin.